Allah ka ji kan Sharif Nura, Allah ka raham Sharif Nura. Sharif Nura jarumi ne, darakta ne mai alfarma, ya zauna da mu lafiya, muna alhini gaba ɗaya. Yau industry ta taru domin ta'aziyyar juna. Allah dan girman kakan shi, ka ji kan Sharifi Nura.
To, Allah ya ɗauke shi, Allah fi mu san shi. Ba abin da mu ce sai dai mu yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya kai rahama cikin kabarinsa. Amma rasuwar Nura wani gibi ne babba wanda yake samun cike shi yana da wuya ƙwarai da gaske. Mutumin da ya haɗa nagartattun halayya irin waɗannan, an shaide shi da gaskiya, an shaide shi da riƙon amana, kuma uwa uba an yi masa shaida da ƙwazo kan cewa na aiki. Ni ba ganau ba, ba jiyau ba ne, ganau ne. Na san Nura kamar yadda kowa yake magana akalla wajen shekara 25 da suka wuce. Na yi aiki da shi roman da ke last a aiki na ƙarshe da muka yi da shi shine a aikin Kakanda. Ya yi aikin ƙarƙashi na a Kannywood TV. Don haka duk abin da za a iya faɗi game da Nura, to abu ne wanda yake sananne kan shi a wurina. Samun jajirtaccen ma'aikaci irin Nura wanda babu gazawa, babu ƙosawa, kuma ba zai nuna kan cewa ya yi fushi ko da wani abu na sosa zuciya ya zo ba. Wannan abu ne mai girma, ba kowane mutum ne ake haɗa masa abu irin wannan ba. Ina jimami ƙwarai da gaske ga Sarari Classic, a kamfanin fina-finai na wato Sarari wanda Dr. Amama Sarari ke jagoranta, da kuma kamfanin Abnur Entertainment na Abdulhamad. Ina jajanta musu, ina kuma tausaya musu rashin wannan ma'aikaci da wannan babban gibi da aka samu a cikin sha'anin gudanar da ayyukansu, domin yana aiki a kowane ɗaya daga cikin wannan kamfanin. Kamfaninsa na gida shine Sarari Classic kan cewa, sannan daga baya kan cewa ya zo ya haɗu da Abdulhamad suke aiki tare da shi. Ban san yadda za a yi su iya cike misalin wani gibi ba, sai dai in ce kan cewa su yi haƙuri, duk abin da Allah ya yi kan cewa daidai ne, kan cewa duk abin da Allah ya yi daidai ne, bawansa ne, mu abokin aikinmu ne, da haka ya fi mu ƙaunarsa, ya karɓi kayansa. Don haka lillahi ma akhadha, kan cewa duk abin da Allah ya karɓa dama ai nasa ne, kan cewa ba na wani ba ne. Fatan mu Allah ya rahama gare shi, abin da bari baya Allah ya jibinci lamuransu, waɗanda suke aiki tare da shi da sauranmu, kan cewa Allah ya ba mu haƙurin rashin sa.
To yanzu a masana'antar ku ba fansho ake bayarwa ko gratuity ko death benefits. Ana yi ne kusan tun daga ra'ayi har ya koma sana'a. To amma kuna da wata gidauniya da kuke tallafawa waɗanda suka rasu ko kuma wanda suka shiga wani hali?
To wannan shine abin da muka yi magana. Kuma rashe-rashen da ake yi yau da kullum ya tunatar da mu wata gazawa da muke da ita. Kan cewa wato shine gazawar samar da ainihin wata gidauniya ko wani asusu da zai rinka kula da raunanan cikinmu waɗanda aka rasa aka ba su, da waɗanda suke kan cewa suna cikinmu muna tare da su ɗin, amma suna cikin halin larura na rashin lafiya, kamar misalin Aminu Uwais Gaya da muka yi magana. Sannan akwai kuma waɗanda suke suna nan da lafiyar da komai, amma suna cikin wani rauni, raunin da ya kamata ce sun samu wani tallafi, duka babu wani. Sannan akwai tallafi na ita kanta masana'antar wanda zai ciyar da ita gaba ga waɗanda ake ganin suna da wato himma da ƙwazon cewa idan ka ɗora su akan wato wata sanin makama, wato aka sanya su wani training, kan cewa za su dawo da wani sabon ilimi da za su iya amfana masana'antar. To duka babu da wani tsari irin wannan. To amma yanzu a ƙarƙashin Kannywood Foundation Ita cibiyar Kannywood kan cewa muna ƙoƙarin mu ga mun samar da shi wannan asusu wanda za mu kira Kannywood Relief Fund, ba don komai ba domin ya rinka kula da irin waɗannan abubuwan kan nan gaba. Asusu ne za a yi, za mu yi ƙoƙari mu ga abin da za a iya tarawa, sa'an nan mu zuba shi kan cewa mu danka kuɗaɗen a hannun banki wanda za a rinka juya shi a cikin jari har ya zamana kan cewa ya hayayyafa, ya hayayyafa, domin asusun ya ƙarfi, ƙarfin da zai ba mu damar mu ga yadda za mu rinka ɗaukar ɗawainiya da kula da waɗanda suke aka mutu aka bari, daga marayu da ainihin matayen kan cewa wato mazajen da suka rasu da kuma ainihin raunanan cikin mu kamar yadda na yi bayani baya kaɗan.
Lokacin da Allah ya karɓe shi, gaskiya mun tsinci kanmu a ɗimuwa da rashin jin daɗi matuƙa da gaske. Mun shiga alhini matuƙa da gaske domin irin zaman da muke da shi da kuma irin wannan hali da ake faɗa nasa na haƙuri da kuma juriya da kuma jajircewa kan al'amura. Wallahi babu shakka mun shiga alhini ƙwarai kuwa, amma dole dai haka muka haƙura, muka mai da lamari ga Ubangiji, domin irin yadda muka ga lokacin da gargara ta zo masa, ya ta gaya mana waɗansu maganganu masu girma wanda yake alaƙanta kansa da cewa mun gode, mun gode, Allah ya mana komai, Annabi ya mana komai, kuma har yake gaya wa ɗan uwansa shaƙiƙi ma Muhammadu Aminu, gashi muna tare da shi, yake cewa fa ya ga Annabi ya masa wani, ya ba su wani waje mai kyau. To wannan abun ya sa mun daɗa nutsuwa da samun wannan al'amari, sai muka ga cewa to muna ganin insha Allahu Nura ɗin nan ya tafi wani waje wanda in an ce ma ya dawo cikin wannan kitimili da ake ciki na duniya yanzu ba zai dawo ba. Saboda haka mun samu kanmu a ɗimuwa, amma kuma sai muka nutsu muka mai da lamari ga Allah. Wallahi.
To kamar 'ya'ya nawa ya bari da mata nawa?
Nura ya bar mata guda biyu, 'ya'ya guda 17.
Nura ya kasance bai fiye rashin lafiya ba. Ya kwanta rashin lafiya kimanin kwana 5. A daidai lokacin da Allah ya masa rasuwan nan, family gabaki ɗaya ya shiga wani irin yanayin da mun daɗe ba mu shiga irin wannan yanayin. Saboda ni a lokacin ya yi mun magana akan cewa a asibitin nan yana kwance bacin an masa aiki, yana buƙatar in kawo masa air freshener. Mun yi magana nan da shi. To daga daidai wannan lokacin zuwa mutuwarsa bai fi awa 1 ba, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Kamar ku da kuke 'yan uwansa, Ya dangantaka ku, ya zamantakewa ku take da shi kamar yadda abokan aikinsa suke faɗa?
Na'am. Nura ya kasance ni ƙani ne a gurinsa, kuma ni ne kusan ƙaramin ƙani a gurinsa, amma ya kasance yanda yake mun abu tamkar wani sama nake ne, saboda ni kaina ina masa biyayya a matsayinsa na yayana, shi kuma yana girmama ni a matsayinsa ƙani ne ni a gurinsa, amma yana girmama ni, yana bani girma, kuma mutum ne mai haƙuri. Ni tun da na taso, tun da aka Allah ya halicce ni aka haife ni, ni ban san wani abokin faɗan Nura ba. Baya faɗa, baya rigima da kowa, ba shi da abokin gaba, ba shi da wanda za a ce wai gashi wannan abokin faɗansa ne. Ni tun da na taso daga ƙuruciyarsa har wajen masana'antarsa ban san wani abokin faɗansa ba. Allah ya ba shi haƙuri, ya ba shi juriya, ya ba shi dukkanin abubuwan da ya kamata wanda aka ce wannan mutum ɗan adam ne wanda zai zamanto yana da girmama mutane, kuma gashi da kawaici, gashi da bai damu da wani abun ka ba ko kana da shi ka ba shi, ba shi da wannan abu.
Abin da zan faɗa ta gama. Allah ya ji kanshi da rahama, halinsa na gari ya bi shi. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da
To, alhamdulillah.
Allah.